Shugaban ƙasa ya haramta sayen motoci masu amfani da man fetur. Za a rushe shaguna 500 a garin Abuja. A ƙasashen ƙetare, shugaban ƙasar Afirka ta Kudu zai kafa dokar kiwon lafiya. Masu kallon mu, barkanku da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a labaran Muhasa. Sunana Fatima Muhammad Adam, ga cikakkun labaran. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya haramta sayen motoci masu amfani da man fetur, kuma ya umarci ma'aikatu da hukumomin gwamnati da su koma sayen motoci masu amfani da gas. Shugaban ya bayyana hakan ne a ranar Litinin a taron Majalisar Zartarwa, kamar yadda mai magana da yawunsa Ajuri Ngelale ya sanar. Shugaban ya ce ya bayar da wannan umarni ne a ƙoƙarin da ƙasar ke yi na neman koma ga yin amfani da makamashi da baya gurɓata muhalli, kamar yadda sanarwar ta ce. Gas nau'in CNG baya fitar da hayaƙi mai gurɓata muhalli kamar fetur. Matakin na nufin duk wani abin hawa da injin samar da wuta da gwamnati za ta saya nan gaba sai masu aiki da gas ko caji ko kuma hasken rana don rage fitar da hayaƙi. Akan haka ne muka ji ta bakin Dr. Umar Tijjani Babuga, masanin tattalin arziki da ke Jami'ar Maitama Sule a nan Kano.
A wannan mataki, idan har zai zama sustainable, mataki ne mai kyau. To amma ko a ƙasar da su suka fi kowa amfani da su wannan electric cars ɗin, kamar America kenan, kamfanin Tesla watan da ya gabata ya bayar da sanarwar cewa zai rage ma'aikata saboda cinikinsa ya ragu. Wannan yake nuna maka cewa har yanzu dai motocin nan da suke amfani da gas da man fetur su ne suka fi shahara har yanzu a duniya, su aka fi amfani da su, su suka fi zama sustainable. To abu na ɗaya kenan. Sannan shi a matsayin shugaba Tinubu, a ƙasar da take fitar da man fetur wacce tafi kowacce ma a Afirka, ka zo ka riƙa magana cewa za ka koma amfani da electric gadgets ko cars ko da sauransu da kuma solar, kamar kana kashe wannan man fetur ɗin nakan da ka dogara da shi kasuwa ne. So ni bana ganin akwai hikima a cikin hakan wannan maganar tasa da yake faɗa. Wannan faɗa da suke yi ba mai yiwuwa ba ce, ka tsaya ka gani.
Hukumar jin daɗin alhazai ta Kano ta yi taron masu ruwa da tsaki tare da ƙaddamar da kwamitin gudanar da aikin hajjin bana. Wakilinmu a hukumar alhazai Hassan Abdu Mai Bulawus ya haɗa mana rahoton da ya fara jawabin babban daraktan gudanarwar hukumar Alhaji Laminu Rabiu Ɗanbaffa.
Ya ba da 500,000 ga kowane alhaji saboda tausayawarsa, ba mu muka neme shi ba. Bayan wannan, ana ba wa alhazai riyal 50-50 a ƙasa mai tsarki bayan aikin haji. Ya ce in Allah ya kai mu ƙasa mai tsarki bayan aikin haji, duk wani alhajin Kano da ya biya, har da mu officials mu 3,110, kowa a bashi riyal 100-100.
Haka kuma Alhaji Aminu ya bayyana wasu sabbin sauye-sauye da aka samu a hajin bana.
Yanzu aiki ya zo gadan-gadan, domin in Allah ya kai mu jibi za a fara tashi zuwa ƙasa mai tsarki. Alhazan kimanin 3,110, jirgin sama na Max Air in Allah ya yarda shi ne zai ɗauke mu zuwa ƙasa mai tsarki. A jadawali an nuna cewa za mu fara tashi 24 ga wannan wata, amma za a iya cewa mu dawo baya, za a iya kuma ƙara mana. Amma duk da haka ya kamata mu zama cikin shiri. Babbar jaka da ana ba da ita a Makka, amma yanzu saboda dalilai ba za a iya ba da ita a Makka ba, za a ba mu ita a nan domin mu ba wa alhazai. Ba za mu karɓi kayanka ba in ba a cikin wannan babbar jakar ba, shine doka.
Daga ƙarshe ya kira ga alhazai da su zama masu biyayya da karɓar sauye-sauyen da aka samu, musamman rage kwanakin zama a Madina.
Akwai maganar zama a Madina. Zama a Madina cewa yanzu an rage kwanaki, maimakon kwana 8 yanzu ya koma kwana 4. Dukkanin alhazanmu na Najeriya kwana 4 kawai za su yi a Madina. Ina kira ga 'yan uwana malamai, lallai a faɗakar da maniyata cewa kwana 4 da su a Madina ba su sabo ba. Saɓanin cewa kwana 8, cewa sai na samu sallah 40. Ina kira ga 'yan uwana malamai, iyayena, lallai a faɗakar da alhazai fa'idar cewa su yi haƙuri Kada su je ƙasa mai tsarki, kada su je garin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kuma suna tawaye ko suna zanga-zanga, tun anan ma za su bar aikin hajjin nasu. Abin da ya kamata mutum ya yi, duk abin da aka yi masa ya kamata ya yi haƙuri, Alhaji ya yi haƙuri akan duk abin da aka yi masa a ƙasa mai tsarki, ba dan komai ba, domin ya samu aikin hajji karɓaɓɓiya kuma ya samu hajji mabrur.
Yayin da yake tofa albarkacin bakinsa, jagoran 'yan jaridar da za su ɗauki rahoton aikin hajjin bana a ƙasa mai tsarki, Alhaji Ibrahim Garba Sha'ibu, ya yi alwashin cewa za su wayar da kan mutane yadda ya kamata.
Kamar yadda mai girma gwamna ya zaɓo mu, ya ba mu shugabanci na kwamitoci daban-daban, to mu a ɓangaren 'yan jaridu, ko in ce ɓangaren yada labarai, insha Allahu za mu yi duk iya abin da ya kamata mu yi ganin cewar mun faɗakar da mutane, sannan kuma mun yi abubuwan da suka dace waɗanda ba su saba da ka'idar aikinmu ba.
Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta fara gudanar da bincike kan mutuwar jami'in kwastam da ake zargin ya kashe kansa ta hanyar harbe kansa da bindiga da kuma mutuwar wasu matasa biyu a unguwar Darmanawa. Wannan na kunshe ne a cikin wata sanarwa da kakakin rundunar SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya fitar. Labarin mutuwar jami'in na kwastam Abdullahi Abdulwahab Magaji ya haifar da wasu tambayoyin da suka sa 'yan sanda gudanar da bincike mai zurfi. Rundunar ta ce ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba har sai ta tabbatar da gaskiyar lamarin tare da bayyana wa al'umma abin da ya faru. Kotun ɗaukaka ƙara ta jihar Kano ta sassauta hukuncin ɗaurin shekaru 24 da aka yanke wa Mubarak Bala bisa laifin ɓatanci ga addinin Musulunci zuwa shekara 5. A cewar lauyan Mubarak mai suna James Ibori, kotun ta ce hukuncin farko ya yi tsauri kuma ya saɓa wa doka. Babu tabbas game da lokacin da za a saki Mubarak, wanda shekaru 4 kenan yana tsare a gidan yari. Tun a shekarar 2020 aka kama Mubarak bisa zargin yin ɓatanci ga addini a shafinsa na Facebook. Sai dai a shekarar 2022 aka yanke masa hukuncin ɗaurin shekaru 24 bayan ya amsa laifinsa. Hukumar Raya Biranen Abuja ta ba da wa'adin kwana ɗaya ga wasu mutane 500 masu shaguna a gefen titi su tashi don za a rushe su a kan hanyar Kwarmo zuwa Daidai. Manema labarai sun rawaito Garba Jibrin, jami'in hukumar da yankin ke ƙarƙashin kulawarsa, yana cewa an sha yi wa masu gina irin waɗannan shaguna gargaɗi amma ba sa jin magana. Ya ce an faɗa musu cewa za a rusa shagunan da suka gina ba bisa ƙa'ida ba, ba wannan ne karon farko ba. Garba ya ce babban daraktan hukumar Muktar Galadima ya yi zama da waɗanda abin ya shafa kuma ya fahimtar da su mahimmancin rushe gine-ginen saboda barazanar da suke yi ga harkokin tsafta da tsaron yankin. Garba Jibril ya ce an umarci masu shagunan su koma kasuwar Karmo da gwamnati ta samar, amma sun ƙi komawa. Ce wannan wa'adi na kwana ɗaya ba abin wasa ba ne, kuma duk waɗanda suka tsaya jan jiki ba su ɗebe kayansu ba za su ga abin da ransu bai so ba. Kwamishinan 'yan sandan jihar Kano Muhammad Usainu Gumel ya tabbatar da cewa akwai kusan mutane 400 da ke tsare a gidan yaran hali na Kurma da ke cikin tsananin wahala sakamakon rashin sanin tabbas game da makomarsu. Kwamishinan ya bayyana haka ne a wani taron ƙungiyar lauyoyi reshen jihar Kano wanda aka gudanar a ranar Litinin. Ga Hauwa Abubakar Sadiq da ci gaban rahoton.
Gumel ya bayyana cewa akasarin waɗanda ake tsare da su babu bayanansu na shari'a da kuma bayanai kan laifukan da suka aikata. Haka kuma ya bayyana cewa akwai ƙarancin lauyoyin waɗanda za su taimaka da shari'ar ɗimbin mutanen da ake tsare da su. CP Gumel ya ƙara da cewa akwai ƙarancin ababen more rayuwa waɗanda suka haɗa da wuraren kiwon lafiya da muhalli mai tsafta da ofishin ma'aikatan kula da gidan gyaran hali na Goron Dutse. Kwamishinan ya ce akwai wani kwamiti na musamman da 'yan sandan jihar suka kafa domin aiwatar da shiri na musamman wanda ya ƙunshi neman 'yanci da kuma tabbatar da adalci ga waɗanda ake tsare da su. Ya ce akwai kwamitin wanda ya ƙunshi ƙwararru daga ɓangaren shari'a sun kai ziyara gidajen gyaran hali na Janguza da Kurmawa, sai kuma ofishin 'yan sanda na Zango da Hotoro da Sharaɗa. Ya bayyana cewa an faɗaɗa ziyarar zuwa kotun majistare ta Nomansland da babbar kotun da ke kan titin Mila, inda suka tattauna da masu ruwa da tsaki domin nemo mafita. Hauwa Abubakar Sadiq a labaran Muhasa.
To labaran na zuwar muku ne daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Muhasa Talabijin, wadda ke gabatar da shirye-shiryensa akan dekodar Star Times a lamba 170.
Za ku iya sauraron labaran da ma sauran shirye-shiryenmu a tashar Muhasa Rediyo kan mita 92.3 a zangon FM. Za kuma ku iya bayyana mana ra'ayoyinku a shafukanmu na sada zumunta Facebook, Instagram, X @MuhasaTVR. Kuma ku kalli sauran shirye-shiryen namu ta YouTube @MuhasaTVR. To barkanmu da dawowa, yanzu kuma labaran za su ɗora. Hukumar da ke yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa ta ana TFCC za ta gurfanar da tsohon gwamnan babban bankin ƙasar nan Godwin Emefiele a ranar Laraba bisa bayar da izinin buga sabbin takardun naira na miliyan 684,500 a kan naira biliyan 18. Tun da farko an tsara gurfanar da shi ne a ranar 30 ga watan Afrilun da ya gabata, amma aka ɗage ranar bayan yarjejeniyar da aka cimma tsakanin kotun da kuma ɓangarorin. Ga Humairu Tijjani Abdulkadir da ci gaban labarin.
A tuhume-tuhume huɗu da aka shigar kan Emefiele, EFCC ta yi zargin cewa ya yi biris da umarnin kotu da nufin jefa al'umma cikin mawuyacin hali lokacin aiwatar da tsarin sauya takardun naira da gwamnatin Muhammadu Buhari ta yi. EFCC ta kuma zargi Emefiele da ba da izinin cirar naira biliyan 125 daga asusun bai ɗaya na ajiyar kuɗaɗen shiga na gwamnati ba bisa ƙa'ida ba. Tsohon gwamnan CBN zai gurfana a gaban kotu kan waɗannan tuhume-tuhume a gaban mai shari'a Maryann Anenih ta babbar kotun tarayya da ke Abuja a ranar 17 ga watan Nuwamba shekarar 2023. An gurfanar da Emefiele a gaban mai shari'a Hamza Mu'az kan tuhume-tuhume shida kan wata badakala ta siyan kayayyaki, zargin da ya musanta. An kuma kama shi da yin amfani da matsayinsa wajen amincewa da kwangilar siyan motoci 43 akan kuɗi naira biliyan 1 da miliyan 2 daga shekarar 2018 zuwa shekarar 2020. Humaira Tijjani Abdulkadir a labaran Muhasa.
To a ƙasashen ƙetare, shugaban ƙasar Afirka ta Kudu Cyril Ramaphosa zai rattaba hannu kan wata doka mai cike da cece-kuce kan harkokin kiwon lafiyar ƙasar da ke da nufin samar da wadataccen abinci ga miliyoyin talakawan ƙasar. Dokar inshorar kiwon lafiya ta ƙasar tana neman baiwa 'yan Afirka ta Kudu da suka hada da masu arziki ko matalauta damar samun ingantaccen kiwon lafiya. 'Yan majalisa ne suka amince da shi a shekarar da ta gabata, kuma ana shirin aiwatar da shi a matakai kan biliyoyin daloli. Jam'iyyun adawa da ƙungiyar farar hula sun buƙaci a mayar da wannan ƙuduri zuwa majalisar dokokin ƙasar, suna masu cewa yana da kurakurai a tsarin da ake yi a yanzu. A ranar Laraba ne za a rattaba hannu kan ƙudurin dokar a ofishin shugaban ƙasa da ke babban birnin ƙasar, in ji fadar shugaban ƙasar. To ƙarshen labaran kenan, sai dai kafin mu sallama ga bitar muhimman kanun su. In ji cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya haramta sayan motoci masu amfani da man fetur. Za a rushe shaguna 500 a Abuja. A ƙasashen ƙetare, shugaban ƙasar Afirka ta Kudu Cyril Ramaphosa zai kafa dokar kiwon lafiya. To a madadin dukkanin wanda suka taimaka labaran ya zo muku, ni Fatima Muhammad Adam da na gabatar nake cewa a huta lafiya.